Al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na safiyar yau Talata a kan titin Aba Road, daura da kan titin Court Road da ke unguwar Sabon Gari C a ƙaramar hukumar Fagge a Kano, wanda ake tunanin wani abin fashewa ya fashe tare da yin silar salwantar rayukan wasu mutane huɗu a unguwar. Wasu da abin ya faru a kan idansu sun yi mana ƙarin haske akan yadda lamarin ya kasance.
Sai na kawo wani kwastoma na takalma wannan hotel ɗin Isan. Na zaci ma bom ne wallahi, ashe abun kuka gas ne, abun ba kyan gani ko kaɗan wallahi. Don ni kaina na tsorata sosai.
Abun ya firgita ne, dan ni kaina da na je na bugi a daidai sau wallahi. Da na bugi a daidai sau. Abun ya faru 9:30 ne, yan sauran ne sakannin ne ban gane ba, na manta. A nan abun ya faru a Bar Road by Court Road. Ne ya tashi.
Unguwar Sabon Gari C ya yi mana bayani akan yadda ya riski wannan labari da kuma abin da ya gani yayin da ya ziyarci wajen.
Zo mun tadda abin al'ajabi wanda yake duk wanda ya zo gurin dole ya kuka da awaye. Kuma an mutane sun tashi sun yi ƙoƙari akan wannan abin wanda yake an rasa rayuka kuma, amma alhamdulillahi abubuwa dai ya to yanzu dai a taƙaice dai wajen mutum tara dai aka fita da su.
Sai dai a ɓangaren hukumomin tsaro sun tabbatar da cewar silindar gas ce ta fashe tare da yin salwantar rayukan mutane huɗu, sai wasu da suka jikkata, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu Dikko ya yi wa mujallar Matashiya ƙarin haske a kai.
To, da sassafen nan muka samu bayanin cewa an samu fashewan wani abu a nan Sabon Gari wanda jama'a suna tunanin bom ne. To amma da muka zo sai muka tabbatar cewa ba bom ba ne. Gas cylinder ne, wani mai aikin gas ne a jikin wannan gini yake aikinsa, sai aka samu wannan haɗari, gas cylinder ɗin ya fashe kuma ginin da ke kusa da wurin ya rufta. Saboda a ƙarshe mun a binciken da muka fara yanzu mun samu chemicals a cike da wannan gini da ya faɗa. A yanzu mun samu mutane huɗu sun rasa ransu. Ɗaya shine wanda yake walda ɗin, mai aikin walda ɗin yana ɗaya daga cikin wanda suka mutu, da mutane uku kuma mace ɗaya, kaga su huɗu kenan. Jama'a su kwantar da hankalinsu, ba bom ba ne, fashewa ne na gas cylinder. Kuma alhamdulillahi jama'a da suke nan, akwai jami'an tsaro, dukkanmu shugabannin jami'an tsaron da ke nan jihar Kano muna wannan wuri. Kaga akwai brigade commander, akwai mu ni kwamishinan 'yan sanda, akwai air force commander, akwai navy commander, ka gane, akwai DSS, akwai civil defense, duk muna wannan wuri. Kuma jama'a hankalinsu ya fara kwanciya don an tabbatar cewa ba bom ɗin ba ne.
Gwamnatin jihar Kano ta ja hankalin al'umma da su dinga tabbatar da labari kafin watsa shi gudun tayar da hankalin al'umma, tare da jan hankalin al'umma da su kwantar da hankalinsu, kamar yadda mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi jawabi yayin da ya je domin ganewa idansa. Jami'an tsaro daga kowane ɓangare sun halarci wannan waje domin tabbatar da tsare rayuka da lafiya da ma dukiyoyin al'umma. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.